Assalamu alaikum masu sauraro, amincin Allah ya tabbata a gare ku. Barkanmu da sake saduwa a wannan tasha mai albarka, tashar Kunnen Kanawa, tashar da saba kawo muku labarai da nishaɗi da kuma abubuwa daban-daban a nahiyar Afirka da sauran ƙasashen duniya da kuma rahotanni akan abubuwan da suka shafi rayuwa na yau da kullum. A wannan karon za mu kawo muku abubuwa kamar haka.
Ga kanun labaran. Rikicin diflomasiyya tsakanin Najeriya da Nijar ya ƙara tsami tun bayan juyin mulkin da sojojin Nijar suka yi a watan Yulin shekarar 2023. Za ku ji cewa ƙaramin ministan tsaro Bello Matawalle ya ce 'yan bindiga sun shiga uku a shekarar 2025. Idan muka tsallaka ƙasashen ƙetare kuwa, za ku ji cewa a Gabas ta Tsakiya, sojojin Isra'ila sun kai hari a wasu asibitoci biyu da wata makaranta a Gaza, inda suka kashe mutum takwas. Za ku ji cewa rundunar sojojin Amurka ta ce ta kai hare-hare ta sama kan sansanin mayaƙan Houthi a Sana'a, babban birnin Yemen da ke hannun 'yan tawaye. Za ku ji cewa Amurka ta janye ba da tukwicin dala miliyan 10 ga duk wanda ya ba da bayanan da suka kai ga kama sabon shugaban ƙasar Siriya na yanzu. Kazalika za ku ji cewa Saudiyya ta yi Allah wadai da harin da aka kai a kasuwar Kirsimeti a Jamus. Za ku ji cewa al'ummar Tel Aviv sun tsunduma zanga-zanga a Isra'ila don nuna adawa da gwamnatin Firayim Minista Benjamin Netanyahu. Yanzu kuma ga cikakkun labaran. Rikicin diflomasiyya tsakanin Najeriya da Nijar ya ƙara tsami tun bayan juyin mulkin da sojojin Nijar suka yi a watan Yulin shekarar 2023, inda suka hamɓarar da Mohamed Bazoum. Gwamnatin sojojin Nijar ta zargi Najeriya ƙarƙashin shugabancin Tinubu da haɗa kai da wasu ƙasashen duniya da tsofaffin jami'an gwamnatin Bazoum don kawo hargitsi a Nijar. Ministan harkokin wajen Nijar ya gayyaci jakadan Najeriya don yin bayani akan waɗannan zarge-zargen. Gwamnatin Najeriya ta yi martani ga zargin da maƙwabciyarta Nijar ta yi cewa tana neman tarwatsa ƙasar ta hanyar taimakawa 'yan bindiga. Ƙaramin ministan tsaro Bello Matawalle ya faɗi umarnin da shugaban ƙasa Bola Tinubu ya ba su kan ayyukan ta'addanci. Ministan ya ce Tinubu ya ba su umarnin kawo ƙarshen 'yan ta'adda da ayyukansu a shekarar 2025 da za a shiga. Matawallen kuma ya nuna damuwa kan ta'addancin, inda ya zargi wasu da dama da ke tura masu bayanan sirri. A Gabas ta Tsakiya kuwa, za ku ji cewa sojojin Isra'ila na ci gaba da kai hari a asibitin Kamal Adwan da ke arewacin Gaza, tare da sakin bama-bamai a wata makaranta da kuma kai farmaki kan babban birnin ƙasar Yemen a Sana'a. Sojojin Amurka sun kuma jikkata mutane 14 a Yemen. Papa Ramo Francis ya soki matakin da Isra'ila ta ɗauka, wanda ya haifar da fushi daga ma'aikatar harkokin wajen Isra'ila. Tun daga ranar 7 ga watan Oktoban shekarar 2023, Isra'ila ta kashe Falasɗinawa 45,227 tare da raunata 107,573. Rundunar sojojin Amurka ta ce ta kai hare-hare ta sama kan sansanin mayaƙan Houthi a Sana'a, babban birnin ƙasar Yemen da ke hannun 'yan tawaye. Babbar bataliyar rundunar sojojin Amurka da ke sa ido kan ayyukan rundunar a Gabas ta Tsakiya ta ce an kai hare-haren ne akan wata cibiyar ajiye makamai masu linzami da kuma wani wurin ba da umarni a babban birnin ƙasar Sana'a. Ta ƙara da cewa a yayin farmakin sojojin na Amurka sun yi nasarar kakkaɓo jirage marasa matuƙa da dama na 'yan tawayen na Houthi da kuma lalata makamai masu linzami da suke amfani da su wajen kai hare-haren a tekun Maliya. Isra'ila ta ce mutane 16 ne suka jikkata a harin makamai masu linzamin da 'yan tawayen suka kai a Tel Aviv, wanda shi ne na baya-bayan nan da aka kai wa Isra'ila tun bayan fara yaƙin Gaza. Ƙungiyar da Iran ke marawa baya ta ce tana jan zare da Isra'ila ne don mara baya ga ƙasar Falastinu. Cikin wata sanarwa da ƙungiyar ta fitar, ta Ta ce a shirye take ta shiga yaƙi daga nan har illa masha Allahu. Amurka dai ta yi kuskuren kakkaɓo wani jirginta yayin da take lugudan wuta kan mayaƙan, abun da 'yan Houthun suka ce ƙaiƙayi ne ya koma kan masheƙiya. Amurka ta janye ba da tukwicin dala miliyan 10 ga duk wanda ya taimaka da bayanan da suka kai ga kama mutumin da yanzu shine sabon shugaban ƙasar Siriya Muhammad al-Julani. Mataimakiyar sakataren harkokin wajen Amurka Barbara Leaf ce ta bayyana hakan bayan da ita da wasu jami'an Amurka suka ziyarci birnin Damascus, babban birnin ƙasar Siriya, domin tattauna sabuwar gwamnatin ƙasar ta Siriya. Ziyarar ita ce ta farko da jami'an diflomasiyyar Amurka suka kai a ƙasar Siriya tun bayan da aka kawar da al-Assad daga kan karagar mulki a farkon wannan watan a wani farmakin 'yan tawaye ƙarƙashin jagorancin ƙungiyar Tahrir al-Sham. A shekarar 2018 Amurka ta ayyana ƙungiyar HTS a matsayin ta'addanci. Ashara da aka fi sani da Abu Muhammad al-Julani shine shugaban ƙungiyar da ta taɗewa da ƙungiyar Al-Ƙa'ida. Leaf ta ce Amurka ta yanke shawarar yin watsi da tukwicin Ashara bayan ta samu gamsassun bayanai yayin tattaunawar, gami da alkawarin tabbatar da cewa ƙungiyar 'yan ta'addan ba za su haifar da barazana ba. Saudiyya ta yi Allah wadai da harin da aka kai a kasuwar Kirsimeti a Jamus, wanda ake zargi da kai mummunan harin da mota cikin kasuwar sayayyar Kirsimeti. Jin haushin tsarin Jamus kan 'yanci rani da masu neman mafaka, a cewar hukumomin, abin da ya sa masu tsatstsauran ra'ayin suka buge da bore. Daga baya ta tabbata cewa maharin ɗan Saudiyya ne, wani likitan ƙwaƙwalwa ne wanda ya zauna a Jamus tsawon shekaru 18 yana sukar Musulunci kuma a baya ya nuna goyon baya ga masu tsatstsauran ra'ayin abubuwan da yake wallafawa a kan kafafen sada zumuntansa. Duka a nan muka kawo ƙarshen labaran. Farko kun ji cewa rikicin diflomasiyya tsakanin Najeriya da Nijar ya ƙara tsami tun bayan juyin mulkin da sojojin Nijar suka yi a watan Yulin shekarar 2023. Kun ji cewa ƙaramin ministan tsaro Bello Matawalle ya ce 'yan bindiga sun shiga uku a shekarar 2025. Haka zalika a Gabas ta Tsakiya kuwa kun ji cewa Isra'ila sun kai hari a wasu asibitoci biyu da wata makaranta a Gaza inda suka kashe mutane takwas. Kun ji cewa rundunar sojojin Amurka ta ce ta kai hare-hare ta sama a kan sansanin mayaƙan Houthi a Sana'a, babban birnin ƙasar Yemen da ke hannun 'yan tawaye. Haka zalika kun ji cewa Amurka ta janye ba da tukwicin dala miliyan 10 ga duk wanda ya ba da bayanan da suka kai ga kama sabon shugaban ƙasar Siriya na yanzu. Kun ji cewa Saudiyya ta yi Allah wadai da harin da aka kai a kasuwar Kirsimeti a Jamus. Duka a nan muka kawo ƙarshen labaran. Ku ci gaba da bibiyar tashar mu mai albarka domin samun bidiyoyinmu masu asali da inganci. Wannan ita ce channel ta farko da ke kawo muku dukkanin abubuwan da ke faruwa a nan cikin gida da kuma ƙasashen duniya. Kunnen kanawa, ƙara da ɗaya ka sha labari. Idan wannan karan shine farkon zuwan ku wannan channel ɗin tamu mai albarka, ku daure ku danna mana alamar subscribe, comment, like and share domin samun abubuwan da za mu kawo muku a kowace rana da ma sauran shirye-shiryenmu na Kunnen Kanawa.
Kunnen Kanawa, ƙara ɗaya ka sha labari. Tashar mu na Kunnen Kanawa ya zarce lamba ɗaya akan yabo, zakaran gwajin dafi, domin sun ƙware da tabbatar mana da sahihan labarai game da ilmantarwa, faɗakarwa da kuma nishaɗantarwa, kai har da labaran ban al'ajabi domin ci gabar ƙasarmu da duk duniya baki ɗaya. Ai namu ba irin nasu ba ne. Tashar mu ta kau da labaran ƙanzon kurege marasa tushe balle asali. Ku kasance da shirye-shiryenmu a shafukan sada zumuntanmu, a shafinmu na TikTok ɗinmu da kuma tashar YouTube channel ɗinmu mai suna Kunnen Kanawa. Ku danna mana subscribe, ku yi liking, comment, share a kullum a kowane lokaci. Tashar ne dai Kunnen Kanawa. Mun gode.